Minal ke ce Minal, Minal.
Sumayya, zuciyata tana a zazzalata. Da na koma gidan su Salim na zauna har sai mahaifiyarsa ta dawo.
Ta yi miki me?
Shi ne ni ma ban sani ba, amma ina jin wani baƙon al'amari a cikin raina.
Kullum ina gaya miki dinga yin abin da yake da riba, abin da zai zama da mafita a cikinsa. Ki yi abin da zai cire ki daga halin da kike cikinsa.
Minal ki roƙi Allah domin ki fidda kanki a cikin ƙangi. Minal, ke ce Minal, Minal, wataran za a gane.
Alhaji, har yanzu wannan yarinyar fa bata dawo ba.
Ta dawo ta yi me? Idan ke baki ji abin da na gaya mata ba, a ita ta ji.
Alhaji, irin wannan hukuncin da ka yanke ma wannan yarinyar ya yi tsauri da yawa.
Yarinya ta je waje ta ɗauko min ciki, ta kawo min cikin gidana, tana ba zan hukunta da ba? So kike ma an ba ta lamba yabo kenan. Ko?
Alhaji, ka duba irin hukuncin da ya fi cancanta da kai ma wannan yarinya.
Wallahi, duk maganganun na yi a kanta, wannan canza ba, muddin ba ta kawo min wanda ya mata ciki.
In kuma bata samu ba fa?
Shikenan, in mata gaida Aisha, sai su je can su karata.
Minal, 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 Minal.
Asiya, ga gidan. Kwankwasa mana.
Ai ba kwankwasawa ya kamata mu yi ba Hajiya, shiga kawai ya kamata mu yi.
Bayan Allah lafiya ta za ku shigo gidan mutane ba tare da sani.
Alhaji Hadi muke nema.
Lafiya dai?
Wace ce ke a wajensa kafin muki bayani?
‘Yarsa ce. Suwaye ko?
Asiya, ki gama da ita.
Ke, kin san kin cika ‘yar halal. Tsaya yau mu yi rigima ni da ke. Waye ku daga ina kun kuke?
Ni mutuwa ne, yau sai an kashe ki. Ban sani ba.
Hajiya, ki daina biye mata. Tun da ba za ta tsaya mu aikata abin da ya kawo mu aikata cikin gidan nan ba, mu shiga cikin gidan duk wanda muka tsara mu.
Ku dakata. Ba za ku shiga mana gida ba. Yacce kuka shigo da wannan mugun nufin naku za ku Ja ga baya ga rago ba tsoro ba mu shirye.
Me kike nufi? Asiya, ki kashe ta, idan bai kashe ta ba sai na tsine miki.
Ba zan taɓa barin ta da ranta ba.
Sai na kashe ki na kashe mahaifiyarki.
Dama kin saba kisa, tunda kin kashe mun ɗana Salim.
Allah ya tsine wa Salim, tsinan ne mara albarka, ya mutu ya sa ni cikin bala'i, ya bar ni cikin masifa. Inna lillahi.
Me yasa kika fi danganta cikin nan da Salim?
Saboda mun fi daɗewa da shi.
Duk jimawar ku baki taɓa tarayya da shi ba?
Ko a mafarki ban taɓa tarayya da Salim ba.
Me za ki iya tunawa?
Wata rana na taɓa bacci a ɗakin shi.
Mai ya faru garin yaya kika yi bacci a ɗakin sa?
Bacci ne ya ɗauke ni amma ba mai nauyi ba.
Tun daga lokacin baki ƙara sanin me ya faru ba?
Ai ban fita hayyaci na ba.
Baki ji wata alama a tattare da ke ba?
Kaina ne kawai ya rinka juyawa.
Daga nan kuma me ya faru?
Faɗa muka fara yi da shi.
Anya ba a nan ne baccin da ya ɗauke ki ba ya samu damar da ya yi amfani da damarsa?
Babu abin da ya faru. Amma bara ki ji me ya faru.
Minal, ki roƙi Allah domin ki fidda kanki a cikin ƙangi. Minal, ke ce Minal, Minal. Wataran za a gane dukkanin gaskiyar ɓoye. Wataran za a tono sirrin da ke cikin rami. Haƙuri maganin rayuwar duniya ce Minal. Nasara tana gun wanda ke gurin Rabbi Allah Minal. Duniya labari ce, duniya labari ce.
Na ya taimake ni bacci mai nauyi bai ɗauke ni ba. Na janye jikina da ƙyar na fita daga cikin ɗakin. Minal, zuwan ki ɗakin Salim kuskure ne. Sauran abubuwan kuma zunubi ne. Na fahimci haka. Shi sa tun daga lokacin ban sake cin wani abu da ya fito daga hannunsa ba.
Mai gaskiya Allah ne kaɗai ya san da shi Minal. Mene gaskiya rabu shi ya san daidai Minal.
Lala kukulala baya nan guri. Shobe.
Action. Cut.
A ke kina canza. Kina canza sau bakwai. Yawo.
Ga ake ciki ne. A da making ana maka.
Okay.
Making ana maka.
Eh. Ana nan ana ci ma mutunci. Wai yakka amala take siyarwa.
Ferora, ferora.
wai Ferora.
Lala kukulala baya nan guri. Shobe.
Action.
Gaskiya ta ɓuya, wataran za ta fi dokanta. Minal, ki roƙi Allah domin ki fidda kanki a cikin ƙangi. Minal, ke ce Minal, Minal. Wataran za a gane dukkanin gaskiyar ɓoye. Wataran za a tono sirrin da ke cikin rami. Haƙuri.
Albishirinku, fari ko ja, to ni shudi nake so. Ku dai saurare ni nan, kuna da ganin abin da nake a wayata.
Manhaja ta MD Films na sauke domin shege kwarkwatocin idanuna, wato sinki-singin fina-finan Hausa ne a ciki da yawa. Ga sunan iri-iri, daban-daban, launi-launi, nau'i-nau'i.
Amma akwai na barkwanci?
Ta bari ma ka ga. Hayayya, ai kallo za ka yi ka cancare da ya kamata.
Kai, amma fa abun ba magana.
A ai kun ji ne na fina-finai da waƙoƙin Hausa zuriyan. Kodumo za ka yi iya kodumo, ina gaya ma. Tab.
Ka ce yau ba bacci kenan.
In ka sauke manhajar ba, ga ta nan dai kuna ganin ta. Manhajar MD Films. Ku kuma muso ta daga Google Play Store. Kuma ku tafa min. Shin jama'an tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Kwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayin zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku karta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta ƙunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!